Wannan zaman muƙabala fa sai an yi shi fa. Wannan zamar muƙabala sai an yi shi. In kuma ba a yi shi ba, wallahi azimi billahi allazi la ilaha illa huwa, ta tabbata malaman mu na Tijjaniya, na rantsa da Allah ba ku da gaskiya. Ta tabbata Izala ta fi Tijjaniya gaskiya in dai ba a yi wannan zaman ba. Ta yaya za ku fito ku ce wai sai dai kwamitin shura wai su je su zauna da malamin nan? Ta yaya kwamitin shura su suka ce suna zargin malamin? Kwamitin shura su suka je suka samu gwamnati suka yi mata magana? Ba mutanenmu ba ne suka je suka kai wa gwamna koke, mu kuma muka tura kwamitin shura takardu za mu zauna da su wai, amma kuma yanzu ta gagara wai zaman, wai sai dai a ce wai kwamitin shura ya zauna da shi. Kwamitin shura ina ruwansa? Mu ba mu muka shigar da karar ba. Mu ya kamata mu tashi mu kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ya kamata mu kare shi. Idan kuma muka ce ba haka ba, to ta tabbata Izala ita take da gaskiya, ta tabbata malamin shi yake da gaskiya. Wani irin abu ne wannan? Wani irin abu ne wannan? Kar dai faɗar annabin tamu ta zamto kawai iya baka ne, bata kai zuciya ba, bata kai ilimi ba, bata kai ƙwaƙwalwa ba. Haka kawai za a yi ta tafiya, haka kawai za a yi ta tafiya. To na rantsa da girman Allah, akwai iri-iri na a cikin Tijjaniya, mun fi dubu wane ɗari. Na yi imanin ba za a ci gaba da raina mana hankali ba a cikin Tijjaniya. Na rantsa da girman Allah, ya kamata duk wani mai hankali ya san cewa abun da aka yi na Malam Lawan Triumph babu bai yi daɗi ba. Duk wani mutumin da yake musulmi, yake kishin addinin musulunci, ya san abin bai daɗi ba. To amma sai muka je muka ga gwamna, gwamna ya ce mu kawo a rubuce, aka kawo a rubuce. Me ya kamata a yi? A tanadu malaman da za su zauna da wannan malamin, amma an gaza samu. Kuma ta bayan fage wai a je a samu kwamitin shura din, wai mun janye, wai sai kwamitin shura shi ya zauna da malamin. Wani irin abu ne wannan? Akwai gaskiya? Duk mai hankali ya san an yi rashin gaskiya a nan gurin. Duk mai hankali. Mu Allah da annabi kawai muke so muke bi. Malamai biyayya ce, in kuka kauce, kauce muku zami. Yawwa, babu wani wanda za mu kauce mai ashe Allah ya ce yayi fushi da mu, babu shi. Allah kadai muke bauta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabin mu, shi muke bi. Ku biyayya muke muku malamai, ku sani dan sanin ku. Duk wanda ya kuskure, billahi lazi sai mun fito mun faɗe shi. Wani irin abu ne wannan? Kawai mabiya mun zama mahaukata, shashashai. Lokacin da Abdul Jabbar yake taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su suka kwamiti ba? Yau ina Abdul Jabbar, ina yake? Yana bursin. Haɗin kansu ne ya kawo haka, kuma ilimin su ya zarce nashi. Idan mu ma muna da ilimin da ya zarce nashi, wallahi ba wannan zancen ake ba. Ba wai kai akan shi bursin ba, duk abin da aka ce za a yi akan su, in muka zauna da hujjar, wallahi sai mun kayar da shi, kuma ƙarshe shi ma sai ya tafi bursin ɗin. Amma kuma wai tun kafin a je ko ina wai mun janye jiki, wai kwamitin shura shi ya shigar da ƙarar cewa zai binciki mutumin. Ya kuke irin wannan ne? Mu fa ba mahaukata ba ne, kwakwalwar mu fa ƙwaƙwalwa ce fa, ba dusa ba ce ba fa, ba majina ba ce a kanmu. Ba zai yiwu ba. A waye mabiya yan Tijjaniya, na ransa da Allah, iri-iri na masu kwanyata, mu waye, mu waye. Wannan zaluncin ya ishe mu haka, ya ishe mu. Tun yanzu na rantsa da Allah na san gaskiya, na fahimci gaskiya, kuma lokaci nake jira ya zo, kuma zan faɗi inda zan faɗa a cikin ɗariƙun nan. Na rantsa da girman Allah, ina nan na gama haɗa kaya na tsaf, na gane gidan gaskiya. Wallahi na fahimci gaskiya, na san gaskiya, na san gaskiya, na san in na mutu ga abin da Ubangiji zai tambaye ni akai. Na rantse da Allah, duk wani kauce-kauce san zuciya ne, san zuciya ne. Allah ya ganar da ni, kuma ina nan zan faɗi lokacin da zan zo in faɗi matsayata akan wannan ɗariƙun. Dole zan shiga ɗaya, akwai kuma lokaci, kuma billahi lazi idan lokaci yayi, na rantsa da girman Allah, ba wai haka zan tsaya ba. Duk wasu wanda na san suna kan irin wannan aƙidar, na rantsa da Allah sai na sauke su. A kwana a tashi zan yi babbar illa. Na rantsa da girman Allah, zan janyo mutane cikin hujja da hikima ta addinin musulunci, wallahi sai sun dawo tafiya ta nima. Allah ba zai yiwu ba. Lokacin bauta ya ƙare, lokacin bauta ya ƙare. Duk wani abu da malamanmu suka yi ba sa bari mu sani, ba sa so mu sani, sai dai su dinga yin abu su yi su a kudundune a ɓoye. Haka za mu yi ta tafiya. Addini haka ya koyar? Addini a buɗe yake, komai a buɗe yake yin sa, babu munafurci a ciki.
A fito a yi muƙabalan nan, a yi ta, ko an kayar da ku musa an kayar da ku, ba damuwa, a tara gaba. Amma aka ɗinta, billahi lazi babbar matsala ce, kuma ita muke jira mu ga nan da sati ɗaya za a yi ko ba za a yi ba. In ba a yi ba, za a ga kuma abin da zai biyo baya mu a cikin mabiyar wannan tafiya ta mu ta Tijjaniya. Allah ya sa mu dace.